Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 20 yau October 2022. Kallon-kallon da ke shiga tsakaninsu lamari ne da yake so funny. Ita Safariya tana ma Chucky kallon mutum da yake wahalar da ita a rayuwa, shi kuma yana mata kallon eh lalle fa ita 'yar wahala ce. Wai ya ne? Soki ya faɗa ya nuna irin shi fa bai fahimta ba. Ni na gaji da yadda kake wahalar da ni Soki. Duk na ganka sai na jiƙe, amma ka ƙi ka fahimta, don haka yau sai ka gaya mini ranar da za ka ci ni. Soki ya ƙyalƙyace da dariya ya dubi Safariya ce, Safariya my darling, kina son mu yi sex ko? Sai kin bani 100,000. 100,000 kenan fa. Oh yes, ko kin daina sona ne? Ya ƙura mata ido, a tunaninsa za ta ce bata yarda ba, kowa ya huta. Bisa mamaki sai ga ta gyaɗa kai ta ce, ok shikenan, zan ma ƙara ma, bar ka mini alƙawarin kai ma za ka cika alƙawari. Soki ya lumshe ido, pinky promise my darling. Safari ta kamu da farin ciki sosai kan za ta samu biyan buƙatarta da Chucky, ta yi sallama da shi ta yi gida. Tana isowa gida ta tarar da wasu sababbin ƙawayenta da bata daɗe da haɗuwa da su ba, 'yan Samaru. Sabuwa ta tarbe su da kyau tunda ta san ƙawayen 'yarta ne. Su uku ne, kowace kallo ɗaya mai hankali zai mata ya fahimci gogaggun 'yan bariki ne, duba da yadda abin ya nuna su ta hanyar fuskarsu da yanayin shigarsu. Ai daga garinku nake, Safariya ta faɗa tana mai nuna farin cikinta da zuwansu. Mu kuma sai ga mu nan, ɗaya ta faɗa da take da tattaunar cingam. Suka gaggaisa tare da mata bayanin cewar kawai sun zo gaishe ta ne. Sun daɗe suna hira kafin su yi sallama su tafi inda suka shirya, sai sun haɗu kuma a school. Bayan fitarsu ne Sabuwa ta dubi Safariya ta ce,
Safariya, ke kuwa ina kika samo matan nan da gaba ɗaya babu alamar mutunci, babu alamar imani a tare da su?
Safariya ta ce, sababbin ƙawayena ne, ‘'yan makarantarmu ne. Sabuwa ta ce,
Ni dai hankalina bai kwanta da su ba, ji su uwa ‘'yan maɗigo?
Safariya ta ce cikin ɓacin rai, shi ne mai to, idan ma ‘'yan lesbian ɗin ne, don Allah ki ƙyale ni nan, ina buƙatar 150,000. Sabuwa ta ce,
Ki kuma uwar me da su?
Yanzu mom, ni ƙaramar yarinya ce da za a tutsiye ni ana me zan yi da kuɗi?
To na ji, bari babanku ya dawo sai ya kira Sirajo ya kawo kuɗin.
Safariya ta ce cikin murmushi, yawa mommy na. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Yaya, yaya, yanda take kiransa da ƙarfi kuma cike da murna zai sa mai sauraron ta.
Ya fahimci eh, lallai cike take da farin ciki, kuma ta ƙosa ta yi sharing sababin farin cikinta ga yayan nata da shi ma ya taya ta. Kwance yake shirim a katifar da take laba'asa yana bacci, jikinsa underwear ne kawai. Mashkura ta shigo da envelope a hannunta. Ta faɗa jikin Mashkur cikin murna. "Brother, ka tashi." Nauyin jikinta da ta sanya masa da maganarta da ya jiyo sama-sama ya sa ya farka. Yana buɗe ido ya yi arba da ita. "Ƙanwata," ya faɗa yana miƙa. Mashkura ta fito da report sheet ta miƙa masa. A sannan bata ce komai ba. Ya amsa ya fara karantowa, sai ya rungume ta cikin tsananin farin ciki. "Well done, Mashkura. Already akwai promise na gift idan kika yi first position. So tell me, me kike so?" Mashkura ta yi murmushi, ta yi shiru tana tunani, a sanda shi kuma Mashkur ya ƙura mata ido. "Mashkur bye. Ko me ya zo ranka ina so, but please kar ka takura kanka." Mashkur ya yi murmushi ya shafa mata kumatunta. "Babu takura a dukkanin abin da zan ma ƙanwata. Har gobe ba ki san yadda nake tsananin son ki ba. Ba na tunanin ko matar da zan aura zan mata soyayyar da nake miki, ƙanwata. I love you so much and I can do anything for you. Ki faɗi abin da kike so da kanki." Mashkura ta yi murmushi, sun ƙura ma juna ido cikin murmushi na tsawon lokaci kafin ta ce, "Ƙawata za ta yi aure next month. Ina so ka siya mini ankon ko roba ne. That's all." Mashkur ya rungume Mashkura, "Consider it done." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Baila'u ta ci wanka wanda a ganinta kwalliya ta yi mai ba da ma'ana, amma abin da bata sani ba shine muninta ya ninku extraordinary. Kallo ɗaya Suraj ya mata, ya ji at all bata shiga ransa ba. Haushinta ya kama shi, don fa bambancinta da Safiya saman bakwai ƙasan bakwai ne. "Abokina, ya dai?" Sadam ya ce yana ƙoƙarin fassara kallon da Suraj yake ma Baila'u. Suraj ya ce, "Sam bata mun ba. Amma tunda ta riga ta zo sai a haƙura a ɗauke ta." Baila'u ta ce a ranta, "Wannan matsalar ka ce, ni dai matsala ta ka bar ni in shigo gidanka in yi aikin da aka sani." Sadam ma cewa ya a ransa, "Masha Allah, ai buƙatar kenan ka ɗauke ta, ba wai buƙatar ta yi ma ba." Wanda shine babban kuskuren ka ya Suraj darling. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan kashi na 20 ɗin. Abin da Sadam bai sani ba shine ba rana ce baƙa ga Suraj ba, face a gare shi, don kuwa yana dawowa ya tarar da Safna tana haɗa kayanta. Mamaki ya kama shi, "Safna, ya aka yi haka? Kina tattara kaya haka tafiya zaki?" Safna ta ce ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. "Ka faɗa daidai, tafiya zan yi, amma ba wacce zan dawo ba." "Kamar ya kenan?" "Kai nake jira ka zo ka sallame ni na tafi gidanmu." "Wata kalar sallama kenan?" "Sallamar saki." "Da wacce kenan?" Sadam ya ƙyalƙyace da dariya. "Ko kunya baki ji, wai sallamar saki. Ki bar wannan wasan da Allah, it's not fucking funny." "Ya za a yi na ji kunya, Saddam darling, bayan kai baka ji kunyan sacrificing daddy na ba da ɗana? The joke is fucking funny, right?" Tana faɗin hakan gabansa ya faɗi, ya tsorata sosai. Wato ya tsorata da kyau, ya ce a sassake, "What do you mean?" Safna ta ce, "Ban faɗa don na maimaita ba. Ko ka rubuta a paper, ko ka faɗa da baki, ko ka yi shiru. All means the same thing. Yau nake zuwa gidanmu. Dama ciwon da na yi ne ya tsaida ni, da yanzu na yi nisa a idda." Jin maganganunta yake kamar a mafarki, bai gaskata da zancenta ba sai da ya ga ta sungumi akwatinta. Ya riƙe akwatin, "Safna, please ki saurare ni, please ki." Safna ta buge hannun. "Oh yes, na saurare ka, tunda idan na tafi suka buƙaci matarka, wa za ka bada? Shi ne tunaninka ko? Sadam, bani da time ɗin bayyana cutar da ni da kai a rayuwa. Da haka ka ƙyale ni na yi tafiya ta cikin ruwan sanyi." Mu tafi ga isuwa gobe a cikin kashi na 21.